Zuwa nan ne ganin cewa ba abin da nake yi a cikin gari ko wannan, shi yasa nake zuwa nan ɗan ɓata lokaci.
Haba da Allah. Ban san kana min irin wannan maganan mana. Ni wallahi ko wasa zaka min ban san irin wannan. Wani irin wasa ne haka kuma?
Ke ce dai zaki bullo da wani abu makamancin wasa.
Eh?
Ta ya za a zo a yi magana aure yanzu don Allah?
Ya salam.
Fi sabilillahi. Kamar ni yanzu ina zuwa in tambaye ki, idan na ce ki aure ni, za ki aure ni?
To idan da ba zan aure ka ba, me zai kawo ni ma in tsaya ina magana da kai?
To ni kaina a gida kula da ni ake yi. Ta ina zan kula da ke?
To.
Har yanzu tarbiyya ake bani, ta ina zan baki tarbiyya? Kuma ko ba haka bani, yanda nake dan flexing ɗin rayuwata, kawai ki zo ki takura mu.
Dan Allah ne dai ka daina kada man zuciya mana.
Look, please, abin maganan nan. In dai magana aure ce, Allah ba za ki ƙara gani na ba.
Eh? Ya subhanallah.
In za a zo a yi taɗi, kawai a yi taɗi, amma in dai kika ƙara kawo magana aure.
Mutum nawa na rabu da su ne a nan gurin duk dan saboda kai, saboda kai fa kaɗai na rabu da mutanen duk da nake tare da su. A haka fa saurayina mai suna ina son shi yana suna, amma saboda yana da mata ɗaya na ce ni ba zan aure shi ba. Kai nake so duk fa dan saboda kai. To ta ya zaka min haka kuma a yanzu?
Wai saboda yana da mata ƙwaya ɗaya rak kika rabu da shi?
Eh to, tunda na ga marar mata dama me zan yi da mai mata ne?
Tabɗi. Lallai kin saɓa nan ba kuma kin yi muguwar gwari. Ai a tunanina cewa yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya lalubo nambar shi ki ba shi haƙuri. In fact, ni zan iya raka ki ma ki ba shi haƙuri. Don gaskiya ni ba zan aure ki ba. Ni a halin da ake ciki yanzu fa.